Allah za ka yi hidin ba ka yi niyya ba kawai. Kada ka ɗora wa shaidan hidin kai ne shaidan. Zan faɗi maganin ulcer guda biyu. Idan ulcer ka yar karama ce, ba ta kara ta karya ba, kawai zafin ƙirji ne da ɗan wani raɗaɗi. Na yi iman da Allah nan akwai inda shaida ne, bara akwai inda ba sun daɗe bisa azumi, amma daga ciki a ido na ma yanzu haka yana ganin wani wanda bara da kanshi yake gaya min wannan ɗayan kaɗai da ya riƙe sai da ya azumin Ramadana kaf kuma ya yi siti Shawwal. Ba haka ba ne? To ya ji kuma ya san kowa ne. So wannan abin abu ɗaya, ayaba kaɗai, ayaba kaɗai da madara. In dai ulcer ka ba wata tsiya ba ce, ayaba kaɗai da madara. Da safe in ka tashi ka samu ayaba mai kyau guda ɗaya, a kaɗa ta ko a yi blending ɗinta, madaraka wadda Allah ya sare maka, ta sachet ko ta gari ko ta ruwa, a yi kofi ɗaya ka sha. Kada ka ci komai sai bayan minti 30 ka ci gaba da cin abincinka. Da daren ka kammala cin abinci, ka sake yin kofi ɗaya irin da kai wannan ayabar da madara. In ayabar babba ce, guda ɗaya ta isa. In makimanciya ce, guda biyu ya isa. Wannan ulcer ka kawai irin wannan ce, wannan an wuce wurin da izinin Allah. In ka fara yanzu kafin azumi, wallahi ba komai, azumi za ka yi garau. Idan ulcer ka ta kai chronic, illa ta yi illa, a je wannan a gefe. Sai dai ka riƙa yawaita cin ayaba, amma ba a cin ayaba lokacin da ake jin yunwa. In ka ci ka ƙoshi ka ci ayaba. Amma abin da za ka yi shine ka samu habbatus sauda, habbatus sauda, sai ka samu garin magarya, ka daure ka sau habbatus sauda da kanka, ƙwayoyinta za ka ganta kala biyu, a da tafi baƙi sosai, wannan tafi kyau. In ka tauna ta a baki za ka tana da yaji yaji da wani ɗin mai marar daɗi. To ka haɗa wannan habbatus sauda ɗin a daka ta ta zama gari, sai ka samo garin magarya, sai a riƙa tafasa maka kamar shayi. In aka tafasa, sai ka sa zuma ka sha. Na rantsi da Allah, duk wata cuta da ke da alaƙa da ulcer ko a cikin ciki ko a hanji, da izinin Allah ka wuce ta, sai dai in ka sa ƙiuya. Ka ga damar a tafasa da yawa a ajiye ya zama ruwan shan kargaran kafin azumi, in Allah da wannan cututtukan ka wuce su. Wanda cutarsa ta zama mara ne, tana haɗawa da nan ɗinsa yana riƙewa, samu saiwar zogale kaɗai a tafasa maka. In aka tafasa, wajen tafasawar a ɗebi habbatus sauda, ya danganta ga yawan ruwan. In ruwan ya kai galan 1, in aka sa saiwar zogalen, sai a sa habbatus sauda dakakken garin kofi ɗaya ƙarami, sai a tafasa maka da zuma, ka ajiye ka dinga sha. Allah sai ka ruga da gudu ko baka gudu, da izinin Allah ta'ala.